Akwai hadisai sama ga 1000 waɗanda suke nuna Anas ɗan Malik sahabin manzon Allah ne. Sahabbai sun san da Anas. Duk da shi ya rubuta wani littafi, amma ya manta da rubutun da ya can baya. Cikin sahabbai ya lissawa har da Anas, ya manta. Sannan yana son ya kafa wata hujja can baya, ya manta. Cikin waɗanda ya amfani da su cikin sahabbai wajen kafa hujja akwai Anas ɗan Malik. Amma kuma ya manta, yanzu ya dawo yana ta zagin Anas, yana suka Anas, yana cewa Anas maƙiyin manzon Allah ne. Anas rushe manzon Allah yake yi, Anas ce amanan manzon Allah yake yi. Babu abin da bai faɗi wanda yake wannan ƙarya ce a garanta. Anas kan masoyin manzon Allah ne, hadimin gidan manzon Allah ne. Ya shekara 10 ya nemi manzon Allah hidima. Yana daga cikin samarin sahabbai. Sannan yana cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa ruwaitar hadisai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya sha addu'o'i na gari daga manzon Allah. Manzon Allah ya mishi addu'a ta Allah ya yawaita dukiyar shi. Manomi ne. Allah ya amshi wannan addu'ar. Garani kawai za a ga hadari ya dunkule, ana ci da kowa na dibin hadari kuma garani, sai a yi ruwa garin Madina. Idan aka yi ruwa, ba a ruwa ko ina sai gona Anas. Wanda Allah ke dunkule ma hadari ya mai ruwa ga gonar shi, kana cewa ba sahabi Annabi ba ne? Kuma wannan ya faru ne bi du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cikin sahabai waɗanda suke masu haƙuri. ‘Ya'yan shi da suka mutu yana da rai, na saba faɗi, waɗanda ya turbuɗe da kanshi ɗa 120, wayanda ya bari kuma suna da yawa. Waɗanda suka mutu yana raye ɗa 120 cikin ɗiyan da ya haifa, ba ɗiyan ‘yan uwa ba, nashi na tsatsan shi na kanshi. Kuma duka addu'a Annabi ce, Annabi ya ce, "Ya Allah, ka yawaita mishi ‘ya'ya." An fahimta? Don haka ana sahabin manzo Allah ne bila shak. Kamar yadda ban shakka yau Asabar, haka ma ban shakkar Anas bin Malik sahabin Annabi ne. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Anas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana iza ajila bihi sairu, cewa Anas ya kasance idan tafiya ta yi mishi gaggawa, yu'akhiru zuhur, yana jinkirta az-zuhur, ila waqti al-asr, zuwa lokacin la'asar, fa yajma'u bainahuma, ya haɗe tsakaninsu, wa yu'akhiru al-maghriba, ya jinkirta magariba, hatta ya jama'a bainaha wa bainal isha'i, har sai ya haɗe tsakaninta da isha'i, hatta ya giba shafaqu, har sai shafaqi ya ɓace. Shafaqi shine wannan ja da yake sama ko? Mala ya ci gaba da cewa akhbarana Mahmud ibn Khalid qala haddathana al-Walid qala haddathana Ibn Jabir qala haddathani Nafi'un qala kharajtu ma'a Abdullah ibn Umar fi safarin yuridu ardan lahu fa'atahu atin فقال إن صفية بنت أبي عبيد لما بها فانظر أن تدركها. فخرج مسرعا ومعه رجل من قريش يسايره، وغابت الشمس فلم يصلي الصلاة، وكان أهدي به وهو يحافظ على الصلاة، فلما أبطأ قلت الصلاة يرحمك الله، فالتفت إلي ومضى حتى إذا كان في آخر الشفق نزل فصلى المغرب، ثم أقام العشاء وقد توارى الشفق، فصلى بنا، ثم أقبل علينا فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أجل به السير صنع هكذا. Malam ya ce babban malaminmu Mahmud ɗan Khalid ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Walidu ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ibnu Jabirin, shi kuma ya ce Ibnu Jabirin ya ba mu hadisi, ya zo da ta hadisi, don haka babu batun tadalisi kenan ko? Qala haddathani Nafi'un, shi kuma ya ce Nafi'u ya ba mu hadisi. Qala kharajtu ma'a Abdullahi ibn Umar, ya ce na fita tare da Abdullahi da Umar fi safarin, a hali na tafiya, a cikin wata tafiya. Yuridu ardan lahu, Abdullahi da Umar yana nufin wata gona wadda yake da ita. Fa'atahu atin, sai ga wani mai zuwa ya zo mishi.
Faƙala, ya ce mishi, inna Safiyata binta Abi Ubaidin, lallai Safiya diyar Abu Ubaidin, wadda wannan Safiya diyar Abi Ubaidin matar Abdullahi ɗan Umar ce. An gane? Ya ce mishi lima biha, bi ma'ana lillazi biha min almardi shadid. Ya zo mishi ce lallai Safiya ‘yar Abi Ubaidin ba ta da lafiya, rashin lafiyar ta yi tsanani, don haka ka dawo gida, lima biha, saboda abin da ke gare ta na wannan rashin lafiyar. An gane? Ai irji, ka komo, lima biha, saboda abin da ke gare ta na rashin lafiya ya yi tsanani. Ya ce mishi don haka fanzur an tudrikaha, ya ce mishi ka yi dubi, wato ka kokarta, an tudrikaha, la'alla ko da za ka riske ta tana rayi. An nazaru ba na idanu ba, wato ka yi tunani, ka juya, ka koma, ko da Allah zai sa ka sami ta rayi. Rashin lafiyan ta yi nisa, su ma take tana tashi. Fakharaja musri'an, sai ya fita, bi ma'ana araja'a, sai ya koma musri'an, yana mai gaugawa. Wa ma'ahu rajulun, tare da shi akwai wani mutum, min Quraishin, daga cikin Quraishawa, yusayiruhu, yana tafiya tare da shi. Wa gabati shamsu, ana haka sai rana ta faɗi. Falam yusalli salata, bai sallaci sallah ba, ya ki tsayawa ya sallaci magariba. Ya ce wa kana ahadi bihi, kuma ni ko abin da na sani, abin da na saba gani ga Abdullahi da Umar, ahadi bihi, sani na gare shi, wa huwa yuhafizu ala salati, na san yana kiyayewa akan sallah. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Abdullahi da Umar yana kiyaye sallah matuƙa, da an ce lokacin sallah yayi to zai aje aikin da duk yake aikatawa ya je zuwa ga sallah. To amma kuma gashi lokacin sallah ya bai tafi ba. Shine ya ce wa kana ahadi bihi, ni abin da na sani, abin da na saba ga Abdullahi ɗan Umar, na san shi, alimtuhu wa huwa yuhafizu ala salati, na san shi yana kiyaye sallah. Yace falamma abba'a, lokacin da Abdullahi ɗan Umar ya ɗan tafi ya jinkirta, falamma abba'a, lokacin da ya jinkirta ya ci gaba da tafiya, qultu, sai na ce mishi, as-salata, lokacin fa sallah yayi, ka tsaya ka sallaci sallah. Ay qum fa salli salata, sai an ka zo da as-salata da nasba ko, ay qum, ka tsayu, fa salli salata, sai zaman ta as-salata yana matsayin maf'ulun bihi. Ka tsaya ka sallaci sallah, yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Faltafata ilayya, sai ya juyo gare ni, wa maza, sa'an nan kuma ya shuɗe ci gaba da tafiya. Hatta iza kana fi akhiri shafaqi, har sai da ya kasance a ƙarshen shafaqi, sadda gajimare jijije da ke sama yamma bayan magariba yake batun bacewa, nazala fa sallal magariba, sai ya sauka ya sallaci magariba.